Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta musu. To wagga aya tana cewa kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Kutiba alaikumul qitalu, an wajabta muku yin jihadi, wa huwa kurhun lakum, alhalin zukatanku ba su so. Saboda ɗan adam baya san duk abin da zai ji mishi rauni, bai san duk abin da zai zubda mishi jini, bai san duk abin da zai kai shi zuwa ga hallaka da mutuwa, duk wannan baya so. Kaga wa huwa kurhun lakum, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Allah madaukakin sarki ke cewa za ku iya ku zamanto zukatanku ba su san abu, suna kin abu, wa huwa khairul lakum, alhalu wannan abun kuma shine alheri a gare ku. Wannan abun shine alheri a gare ku. Kaga yayi zuciyarka bata so wanga abun ba, amma wannan abun zai kai ka ne zuwa ga alheri. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Allah madaukakin sarki ce yayi kuma ku so abu, alhalin wannan abun kuma sharri ne a gare ka, amma kai shi kake so, kuma baka san da cewa sharri ne a gare ka ba. Wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah madaukakin sarki shine mafi sani, ko kuma ba ku sani ba. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. To dan adam duka haka nan ne mafi yawa. Shi zaka ga abin da dai ran shi take so, ya yi wannan abun ba alheri ba a gare shi ba. Allah Maɗaukakin sarki wani lokaci za ya jarraba ka da wani abu wanda wannan abun a ganin ka kai sharri ne a gare ka, shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya san shi ne alheri a gare ka. Abun ne zai kai ka zuwa ga abun da yake alheri. Haka nan kenan Allah Maɗaukakin sarki ke yi da bayin shi. Ba duk lokacin da kaga abin da ranka ba ta so ba to shi kenan sharri ba, a yayi alheri ne. Kallon maka game da ƙissa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ɗaukar shi ne aka yi, ‘yan uwan nashi suka je suka jefa shi a cikin rijiya. Kaga daga rijiya kuma yanzu an shiga, kaga asali matsala ce wagga ko? Daga rijiya kuma sai zuwa gidan sarauta, Baitul Aziz, kamar yadda yake cikin Alkur'ani. Daga nan kuma, daga Baitul Azizi kuma nan ya shigo gidan sarauta, ya zamanto nan cikin gida ke zamne. Daga nan kuma sai kasu. Wannan hayya kuma da ita ta kai shi zuwa aka sa shi kuma cikin kasu, kuma aka sa shi kurkuku, aka liƙe. Daga kurkuku kuma sai ya zamanto sababin shugabanci gaba ɗaya ma. Kaga haka ne. Qad yun'imu Allahu bil balwa wa in 'azumat wa yabtali Allahu ba'd al-qaumi bil mihani. Wata jarrabawa, in ji mai hikima yake cewa, ni'ima ce. Allah maɗaukin sarki yana iya yi maka ni'ima ta hanyar jarrabawa, duk girman wannan jarrabawa. Qad yun'imu Allahu bil balwa wa in 'azumat wa yabtali Allahu ba'd al-qaumi bil mihani. Allah Maɗaukakin sarki kuma wasu dama yana jarraba su ne ta hayya ka ganka ka shiga wani kunci ko wata damuwa haka, sai Allah Maɗaukakin sarki ta nan yake jarraba ka dama. To sai ka ga kenan wani lokaci ka ga abin da kake so ba shine alheri gare ka ba, abin da kake ƙi shine alheri a gare ka. Shine abin da ayar ga take so ta nuna ma duk musulmi kenan. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah madaukakin sarki shine mafi sani, kuma ku kuma ba ku sani ba. Kina Allah madaukakin sarki sai ya wajabta mamuminai yin jihadi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa, kamar yadda Tabarani ya rawaito da sanadi wanda yake sahih daga Abi Umama, daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa: alaikum bil jihadi fi sabilillah fa innahu babun min abwabil janna yadhhabu Allahu bihi alhamma wal ghamma. Ina umurninku da yin jihadi Don ɗaukaka kalma Allah Maɗaukakin Sarki, saboda shi jihadi ƙofa ce daga cikin ƙofofin aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki yana tafiyar da damuwa da kuma da duk wata damuwa. Allah Maɗaukakin Sarki yana tafiyar da ita ta hanya yin jihadi. Da shi yanzu ba zai iya, cikin tahiya ne ke babu wani aiki da za a iya tsayawa ya ce ya yi ya samu kuɗi kuma ya ci gaba da bulaguran nan nashi. Shi Ibnu Sabil kuma, kamar yadda bayani can ya gabata, ko da ma a can garinsu asali mai kuɗi ne, da ya zo nan to babu hanyar da zai zama kuɗin shi suka ƙare, kuma bayan da za a yi kuɗin shi su taho daga can, to a nan ana iya yi mishi sadaka. Shi ma dai yana iya buƙaci ya roƙi daidai abin da yake buƙata. Wannan Ibnu Sabil kenan, matafiyi ne, na cikin tafiya sai guzuri ya yanke mishi, kuma bayan da za ya ci gaba da tahiyar shi ko kuma yanda zai kula da abincin shi, matuƙar dai bai da komi a hannu. Ko da ma a can inda yake asali mai kuɗi ne, amma yanzu kuma babu komi, kuma babu wata hayya da kuɗin za su zo shi. Ibn Sabil. Alaikum assalam. Wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ma taf'alu min khairin, da abin da kuka aikata na alheri, fa inna Allaha bihi alim. Lalle Allah Maɗaukakin Sarki game da shi wannan alherin da kuka yi, alimun, masani ne shi Allah Maɗaukakin Sarki. Aya tana karantar da mu kan cewa ga wasu hanyoyi wanda suke su ne na ciyarwa, ba wai tambaya ba, a'a, menene zan badawa ba, menene wanda zan yi sadaka da shi da wanda zan yi kyauta da shi. Abin da ya yi muhimmanci shine ina ne za ka sayya wannan sadakar taka, ciyarwa da za ka yi a ina. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa maka ga inda za ka yi wannan ciyarwa, ga hanyoyi waɗanda suke na ciyarwa ne, ga hanyoyi ne na yin sadaka, hanyoyi ne na sayya dukiyarka ka samu ladan wannan sayyawar da ka yi. Don haka nan yake cikin Sunan Nasa'i, hadithi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da yake cewa: "Ummuka wa abak wa ukhtuka wa akhak, thumma adnaka adnak." Kenan mahaifiyarka, mahaifinka, ‘'yar uwarka, ɗan uwanka na kusa, sannan kuma na kusa. Abun nihi ga hanyoyi da za ka bi wanda suke na ciyarwa ne, wanda su ya kamata ka fara da su. Saboda a sadaka ma, kamar yadda bayani can ya gabata cewa ana son ya zamanto ka fara da na kusa, ba na kusa bai na da buƙata ba ka tai kuma nesa ba. Ka fara da na kusa, ka ida iya so ka tai har gaba, ka tai har gaba. Hadithi shi ma daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi wanda yake ingantacce, hadithi ne wanda Ahmad ya rawaito shi, At-Tirmidhi da An-Nasa'i duka su rawaito hadithin nan daga Salman ibn Amir, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "As-sadaqatu 'ala al-miskini sadaqatun, wa hiya 'ala dhir rahimi ithnatani, sadaqatun wa sila." Yake cewa sadaka akan wanda yake miskini mabukaci sadaka ce kawai, amma idan aka ma wanda suke ‘yan uwa, dangi na kusa, to an haɗa abu biyu kenan, sadaka ce kuma sadar da zumunci ne. Mutum sai ya zamanto ya haɗa guda biyu kenan, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Allah Maɗaukakin Sarki masani ne. Abun nihi shine Allah Maɗaukakin Sarki zai sa a rubuta kuma zai saka maka akan wannan aikin alheri. Fa inna Allaha bihi alim. Bayan haka na Allah Maɗaukakin Sarki ya kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Kutiba alaikumul qitalu. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa an wajabta muku yin jihadi. Kenan wajabta ma musulmi aka yi jihadi.
Bayan daga farko ba wajibi ne ba, aka tai mataki-mataki har aka kai inda aka wajabta masu muminai musulmi yin jihadi. Lokacin da kenan sun kai za su iya yin jihadi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta musu. To wagga aya tana cewa kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Kutiba alaikumul qital, yadda damuwa da kuma da duk wata damuwa Allah Maɗaukakin sarki yana tahiyar da ita ta hanya yin jihadi. Idan ya zamanto akwai sabubba wanda suke na jihadi, to al'umma bai kamata ba ta yi nisa da shi ba, al'umma bai kamata karkata zuwa ga duniya ba, ta manta da shi ba saboda san duniya. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. To saboda san duniya dan adam zai iya nisance ma wannan, za a iya samu wasu nisance ma wannan su ga cewa a'a, duk abin da yake na hallaka ne, su ba za su sa kansu ba, ko da ma Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni ba. Saboda san duniya da rayuwa kuma. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Bayan haka na Allah Maɗaukakin sarki ce yas'alunaka 'anil shahril harami qitalin fi.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير. Sababin sabka ita wagga aya, yas'alunaka 'an ash-shahr al-haram qitalin fi, sababin sabkarta cewa manzo Allah tsira min Allah su tabbata a gare shi ya aika wasu daga cikin sahabban shi a watan Rajab a shekara ta 3 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ke jaye da wannan tawaga, wanda dukan su guda takwas ne, wanda ke jaye da su shine Abdullahi ibn Jahsh. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tura su saboda su je su leko mishi labari game da Qurayshawa, su yi tsaye akan hayyarsu, su tsoratar da su, su lemo mishi kuma labari, su kame shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sa aka rubuta musu, aka yi musu rubutu, aka miƙa musu tare da umarnin cewa shi Abdullahi ibn Jahsh kai ya buɗe wannan risala, kai ya buɗe wannan littafin da aka rubuta mishi, sai bayan ya yi tahiyar kwana biyu. Sai bayan kwana biyu sai ya buɗe ya ga menene ke ciki. Kawai Annabi ya bashi ya ce tahi ga inda zai bi ya tahi, amma kai ya buɗe, sai bayan kwana biyu sai ya diba. To kamar yadda ya zo, yadda Albaihaqi ya rawaito a cikin As-Sunan da Ibnu Hisham haka a cikin Asira da sanadi zuwa Urwa, abin da ke ciki shine imdi hatta tanzila nakhlatan baina Makka wa Ta'if fatarassad biha Quraishan wa ta'allam lana min akhbarihim.
Abin da yake cikin wannan wasiƙa, abin da ke cikin wannan littafin a rubuce shine ka tai, kakka tsaya sai ka kai zuwa ga wannan itaciya tsakanin Makka da At-Ta'if. Idan ka je nan, to abin da za ka yi shine yi ƙoƙarin ka diba mana labarin su Ƙuraishawa, ka kasance musu a madakata, ka samu inda madakata ce ka kasance musu a nan. Sannan wa ta'allam lana min akhbarihim, ka nemo mana labarinsu. To haka Abdullahi lahi Tamimi Amr ibn al-Hadrami bi sahmin faqatalahu. Amr Abdullahi at-Tamimi, Waqid ibn Abdullahi at-Tamimi sai ya halbi Amr ibn al-Hadrami, sai ya halbe shi da kibiya ya kashe shi. Wasta'sara Uthman ibn Abdullahi wal Hakam ibn Kaysan wa aflata al-qauma Nawfal ibn Abdullahi fa a'jazahum. To sai suka kama kuma Uthman ibn Abdullah da Al-Hakam ibn Kaysan. Sannan akwai wanda ya ake ce ma Nawfal ibn Abdullah, wannan kuma ya gudu, sun kasa kama shi. Wa aqbala Abdullah ibn Jahsh wa ashabuhu bil 'ir wal asirain hatta qadimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama bil Madinati. Suka kama na kamawa cikin su dabin da Uthman da Al-Hakam, shi kuma Naufal ya gudu. To sannan Abdullahi ibn Jahsh da kuma sauran su sahabbai da suke tare sai suka kama wa'annan na kama, suka je da su zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su da kuma duka abin da suka kama kenan, suka je ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ibnu Ishaq yake cewa falamma qadimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suka zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama al-madinata, falamma qadimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-madinata, lokacin da suka zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a Madina, qala ma amartukum bi qitalin fi ash-shahr al-haram. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ban umurce ku ba da ku yi yaƙi ba a cikin ash-shahr al-haram, ban umurce ku ba da ku yi ba yaƙi ba a cikin ash-shahr al-haram. Fa waqqafa al-'ira wal asirain wa aba an ya'khudha min dhalika shay'an. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tsidar da su wa'annan kayakin da 'yan kasuwan nan suke ɗauke da wanda aka kai ma hari, da kuma wa'annan mutum biyun da aka zo da su a ɗaure. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tsidar da su kuma yake karɓa komi. Falamma qala dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suqita fi aidihim. To lokacin da kuma suka shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, sai suka ga cewa sun hallaka, abu ne suqita fi aidihim, sai suka yi nadama. Yanzu sai suka yi nadama inda ma ba su yi haka ba. Suqita fi aidihim wa dhannu annahum qad halaku, wa dhannu annahum qad halaku. Sannan kuma sai suka ga cewa ai sun hallaka, tunda sun yi fa abin da Annabi bai yarda ba a yi ba, abin da Annabi bai yarda ba aikata ba sun aikata. Sai suka ga cewa sun fa hallaka. Wa annafahum ikhwanuhum minal muslimina fi ma sana'u. Kuma sannan ‘yan uwansu musulmin ma kuma suka yi ta yi musu magana ta cewa dan me suka aikata kaza, dan me suka yi kaza, me yasa za su yi abun da yake laihi ne, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai umurce su ba daman game da wannan. Suka yi ta'anif ɗinsu. Wa qalat Quraish, kuma su ma Quraisha suka samu abun faɗi kuma. Me suka ce? Qad istahalla Muhammadun wa ashabuhu ash-shahr al-haram. Suka ce to ka gani, kallon maka shi Annabi Muhammad da kuma sahabban shi da suke cewa su suna bauta ma Allah ne, gashi kuma watanni wanda Allah ya hana, wanda watanni wanda suke ba a yaƙi cikinsu, ba a zub da jini cikinsu, ba a yaƙi, kuma su ga sun zo sun halatta sun yi. Wanda dama haka nan ne za ka gani wanda ke bisa hayya duk irin da ya ɗan kuskure kaɗan sai a ce to kuɗi ba, kuɗi ba shi da yake ganin cewa wai bisa kan hayya yake, kuɗi ba shi da yake ganin cewa riko da addini yake, kushi abin da ya yi. To sai suka samu su ma Qurayshawa abun cewa, suka samu abun faɗa, suka ce kuɗi ba fa, kuɗi ba Muhammad da kuma abokan nashi abin da suka yi a cikin ashahrul haram, kuma suka zo suka kashe Suka zubda jini, wa safaku fihi dama wa akhadhu fihi al-amwal wa asaru fihi rijal. Sai suka ce kaga sun zubda jini, kaga sun amshi dukiya, kuma duka a cikin ash-shahrul haram. Kaga kuma sun amshi wasu daga cikin mazaje, sun tahi da su, sun kama wasu sun tahi da su, duka cikin ash-shahrul haram. Falamma akthara an-nasu fi dhalika anzalallahu ala rasulihi. Lokacin da mutane suka yawaita, aka yi ta magana can, su mushrikai suka yi ta faɗa, kaga yanda ta faru, suka yi ta faɗi. Sai Allah maɗaukakin sarki ya sabkar da yas'alunaka 'anil shahril harami qitalin fihi hasana makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Man unzila ilayhi kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ranar Sabt, 29 ga watan Safar na shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya daidai da 23 ga watan 8 na shekara ta 2025 miladiya. Muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana wagga rana da kuma wanga lokaci don ci gaba da karatunmu na tafsiri, wanda a satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 214 a cikin Suratul Baqara. Yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 215 a cikin wagga sura. Yas'alunaka madha yunfiqun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا ينفقون. قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Yas'alunaka madha yunfiqun. Suke tambayarka, suna tambayarka madha yunfiqun, menene abun da za su ciyar, abun da za su yi sadaka da shi, menene ne? Wani abu ne wanda za su yi sadaka da shi. Madha yunfiqun, menene abun da za su yi ciyarwa da shi? Sai Allah Maɗaukaki Sarki ke cewa qul, ka ce musu, ma anfaqtum min khairin, da abun da kuka ciyar na alheri. Abun nihi shine ya zamanto wannan abun abu ne na alheri, ciyarwa. Sai dai ga abun da ya kamata ku sani inda za ku sayya wannan ciyarwa. Allah Maɗaukakin Sarki cewa falil walidaini, ga mahaifa, ciyar da su, ɗaukar yauninsu, kulawa da su. Falil walidaini wal aqrabina, da kuma wanda suke makusanta. Abun nihi idan za ku farawa, za ku yi ciyarwa, kana da kana so ka yi sadaka ko ka yi ciyarwa, to ga mahaifanka na kusa, yi ƙoƙari kula da su, ciyar da su, yi ƙoƙari ɗauki yauninsu. Wal aqrabina, sannan ga kuma makusanta, yi ƙoƙari ɗauki yauninsu, ‘yan uwa mabukata daga cikinsu, ka ciyar da su, ka ɗauki yauninsu. Wani ka ɗauki yaunin abincin shi in ka iya, wani ka ɗauki yaunin karatun shi, wani a haka, wani ka ɗauki yaunin maganin shi. Wal aqrabina wal yatama, da kuma wanda suke marayu. Ga kuma wuri wata hayya wadda za ka ciyarwa, ita ce kulawa da wanda yake marayi, sawa'un kulawa da abincin shi da abin shan shi, Ko kuma a'a, za ka ɗauka yaunin cewa kai za ka kulawa da karatun shi, ka biya mishi kuɗin karatu, ko kai za ka kulawa da kuɗin maganin shi duk lokacin da bai da lahiya, to kai za ka ɗauka yaunin maganin shi. Wal yatama wal masakini, da wanda yake miskini, wanda baya da, talaka, yana da buƙata, ka ɗauki ka biya mishi wannan buƙata, ka ciyar da shi, ka bashi, ka yi mishi sadaka. Wal wabni sabil, da haka wanda yake matafi, yana cikin tahiya, guzuri ya yanke mishi, bayan da zai iya yi, saboda shi yanzu ba zai iya, cikin tahiya ne ke, babu wani aiki da za a iya tsayawa ya ce ya yi ya samu kuɗi kuma ya ci gaba da bulaguran.